أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بايك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Umma Mox da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau yammacin Lahadi 24 ga watan Jumada Thani, shekara ta 1442, wanda kuma shine ya zo daidai da 6 ga watan 2 miladiya ta 2021. A majalisinmu na karatun littafin Ash-Shama'il Muhammadiyya na Abu Isa Tirmizi, muna babu ma ja'a fi akli Rasulillah, babin da yake karantar da mu irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cin abinci. Mun karanto hadisai cikin wannan babin, hadisai guda biyar, amma hadisan da nake so yau mu dan tattauna akan su kaɗan su ne hadisai guda biyu na ƙarshe. Mu je hikimar da ya sa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ke cin abinci da yatsa guda uku da kuma abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu a babin cin abinci. حدثنا هارون ابن إسحاق الهمداني حدثنا عبدة بن سليمان عن هشام بن عروة، حديثي guda biyu na ƙarshen babin. عن ابن لكعب ابن مالك عن أبيه قال، كعب ابن مالك الله قرأ masa yadda yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kulu bi asbihi thalas. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai ci abinci yana ci ne da yatsunsa ƙwaya uku kawai, bai sa yatsu biyar kamar yadda muka saba cin abinci. Mun faɗi cewa akwai riwayoyi kuma da suka nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam cin abinci da yatsu biyar ɗin duka idan buƙata ta kama, musamman idan zamanto abincin warani kamar shinkafa, urus, kamar biski, kamar shi abincin da dai a watse yake, to ɗiba da yatsu uku yana da wahala. To wannan haka malamai sun rawaito cewa malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ci da guda biyar. Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad ya faɗi wannan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci an samu ya ci abinci da yatsa uku kuma ya ci da yatsa biyar, amma wanda ya fiye yi shine cin abinci da yatsa uku. Manzo Allah ya kula bi asbi thalas, Annabi yana cin abinci da yatsunsa guda uku, wa ya'liquhunna, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya gama ci sai ya side su. Har ma wata riwaya yake cewa, a riwayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya ci abinci yakan suɗe kwanan, in ya suɗe kwanan, ya suɗe plate ɗin da ya ci ko akushi ko kwanan, wa ya aliqu asabi'ahu, kuma yana suɗe yatsunsa. Har ma yake cewa la adri, ya ce ni ma kaina ban sani ba a wani ɓangaren abincin ne albarkar take. Sai yanzu ya zama albarkar na jikin na hannuna, kuma sai ji in wanke hannun nawa na wanke albarkar, sai ya zamanto abincin na jikin wadda guntu-guntu ya rage a jikin akwashin ko a plate ɗin, sai ban suɗe ba kuma sai na bar albarkar. Duk da akwai ruwaya da take cikin as-sahiha cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za ku ci abinci ku ci daga gefe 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 gefen plate, kada ku dinga ci daga tsakiyarsa, saboda albarka tana sauka a tsakiyar abinci. Da kai ba daidai ba ne mutane sun sa tire a gaba suna cin tuwo da kai, ka zo ka sa musu hannu a tsakiyar tire, tsakiyar plate, ka kwashe tuwon tsakiya gaba ɗaya ka cinye, dan ka ji an ce albarka na sauka a tsakiyar tuwo. To wannan ba daidai bai sa maza ya ce ku dinga cin gefe gefe har ku zo ku tarar da albarkar. To a tsakiyar ma an ka tarar da albarkar baka san jikin wace shinkafa, jikin wace loma, jikin wani biski, jikin me kuma Ubangiji ya sake sa albarkar ba, baka sani ba. To yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama ci abinci sai ya suɗa kwanansa, bayan ya suɗe kwanan kuma sai ya suɗa hannunsa sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na gaba, haddathana Ahmad ibn Mani'in, haddathana Al-Fadl ibn Dukayn, haddathana Mus'ab bin Sulaim qala sami'tu Anas bin Malik yaqul.
Anas dan Malik, Allah kara masa yadda, yake cewa wuce Rasulullahi bi tamrin, an zo maki sallallahu alaihi wasallam da dabinai, fa ya'kulu huwa muqni'un wa huwa muqi'un min al-ju'. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cin abinci. A lokacin da na ga yana cin wannan dabin da aka kawo masa matsayin abinci, saboda zunzurutun yunwa ya daɗe bai ci abinci ba, cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya koma da baya. Annabi ya zama ba zai iya tsayawa ba sai ya jingina a jikin wani majingina. Manzala ya gagara tsayawa sai da ya jingina. Da ya jingina sai aka kawo masa dabino, sai yake ci yana jingine. Daga baya dan samu ƙarfi sannan ya tashi ya tsaya. Wannan yasa malamai suka tattara wasu abubuwa masu muhimmanci a babin cin abincin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma karantarwa ne mana a babin cin abinci. Kaman Dr. Ahmad Kabir a cikin Fatawa Mu'assira yake cewa Allah madaukin sarki da kanshi a cikin Suratul Araf ayat 31 yayi magana kan cewa babu laifi dan adam ya ci abinci, da Allah yake cewa ya bani Adam, Allah ya ce ya ku yan Adam, khudhu zinatakum inda kulli masjid. Allah ya ce duk lokacin da za ku yi sallah to ku yi ado, ku yi kwalliya, ku yi gaye, saboda tsayawa za ka yi gaban Allah ka yi ibada, ibadar da babu wata ibada take da tsada irin ta, saboda kana sallah kana ganawa da Allah, baki da baki kake magana da Allah. Da ka yi gaye, ka yi kwalliya, ka yi ado. Allah ya fi sirikinka, Allah ya fi babanka, Allah ya fi kowa. Ba za ka gan sirikinka a wargaje ba, ba za ka je wajen babanka a tarwatsa ba. To gaban Allah masarki shi ya fi kamata idan za ka zo gana da Allah, yi magana da shi baki da baki, to kai ado, kai kwalliya, kai gayi. Shi yasa malamai suka ce gwargwadon kwalliyarka da gayanka da adanka gwargwadon yawan ladan sallarka a babun kwalliya, ba a babun niyya da ikhlasi ba nan kuma. Da haka sai Allah ya ce wa kulu, Allah ya ce sannan ku ci, washrabu, Allah ya ce ku sha abubuwan sha, ku ci abubuwan ci, ku sha abubuwan sha, wala tusrifu, Allah ya ce amma kada ku yi barna. Kada ka zo ka zubo abincin da ka san ba za ka iya ci ba, bayan ka ci ka rage ka kifar, kada ka yi wannan, kada ka yi almubazzaranci, kada ka yi barna. Innahu la yuhibbul musrifin, Allah madaukin sarki bai san masu barna, masu almubazzaranci cikin bayinsa. Abdullahi dan Abbas, Allah kara masa yadda, yake cewa Allah madaukin sarki ya halattan mana ci da sha a wannan aya da ke cikin Suratul Araf, amma da sharuɗa guda biyu a kanta. Sharaɗin farko shine kada ya zamanto abincin da zaka ci akwai israfi, shine kada ya zamanto a cikin abincin da kake ci akwai barna. Kana cin abinci kana ɗebo loma da yawa, rabi a bakinka, rabi a ƙasan plate, rabi ya zube ta bakinka. Wannan akwai almubazzaranci ciki. Da haka ana so ka dinga ɗiban abin da ka sai zama dadan bakinka, babu israfi, babu barna, babu almubazzaranci. Sannan wa makhila, Bin Abbas ya ce a cikin cin abinci ba a so ya zama mutum yana cin abinci da a cikin cin abinci sa akwai girman kai, ba a so. Ta ina me yasa Abdullahi dan Abbas ya faɗi cewa kada a cikin cin abincinka ya zama akwai girman kai? Ka koma ruwayar da muka karanta ta a sama dab. حدثنا الحسين بن علي بن يزيد السدائي البغدادي، حدثنا يعقوب بن إسحاق الحضرمي، حدثنا شعبة عن سفيان الثوري عن علي بن الأقمر عن أبي جحيفة قال النبي yake cewa amma ana fala akul muttaki'an. Mun karanta wannan ruwayar sati biyu da gabata. Manzo Allah yake cewa kun gani ni bana cin abinci a kishingide, in dai na kishingida to ba zan ci abinci ba. To wannan ka kwanta ka kishingida kana cin abinci ci ne irin na masu girman kai. Shi yasa Abdullahi dan Abbas yake cewa babu laifi ka ci, babu laifi ka sha, amma ya zama a ciki babu girman kai. Da ya za mu gane girman kai shine ka dinga ci a kwance ko ki a ci a kishingide. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya hana. Amma dan Abbas ya ce dukkan abincin da buƙata ta kai ka zuwa ga cinsa saboda ka toshe ƙofar yunwa, yunwa ta dame ka sai ka ci abinci, sannan ishirwa ta dame ka sai ka sha abin sha, to wannan cin da kake yi dan ka toshe wa kanka yunwa, wannan shan abin sha da kake dan ka toshe wa kanka yunwa, ya ce famandubun ilaihi aqlan wa shar'an. Ka ci saboda kana jin yunwa, ka sha saboda kana jin yunwa, wannan mustahabbi ne a babin shari'a, da kamar ka bar ma babin shari'a dawo babin hankali ma abu ne mai kyau. Duk mutumin da yake jin yunwa sai ya ce ba zai ci tuwo ba. Mun gano nan, mutum ne yana jin yunwa sai ya ce ba zai ci tuwo ba, sai ya mutu, yanzu bai kashe kansa ba.
Ya kashe kansa. Shi yasa saboda irin wannan kada ka kashe kanka ma aka baka daman ka ci mushi. Malamai sukan ba da ma fatawar cewa idan ka zo wucewa kaga yunwa ta dame ka a daji, babu abinci, tsakaninka da gari da nisa, yunwa za ta kashe ka, sai kaga jaki ko ga alhanzir ko kaga kare a mace, kaga dai shi asalin cin sama haram ne, kuma gashi mushen sama, to babu laifi ka ci. Fa mai durra ghayra baghin wala adin fala isma alai fa inna Allaha ghafurur rahim, babu laifi. To shi yasa a babun hankali, lafiyar ƙwaƙwalwa ta tabbatar da idan dan adam yana jin yunwa ya ci abinci dan ya kare yunwarsa, wani abu da ƙwaƙwalwa ma ta yarda da shi, shari'a ma ta yarda da shi. Yasa Allah ya ce wa kulu washrabu wala tusrifu din, shari'a ta yarda da shi, lafiyar hankali ya yarda da shi. Me yasa kuma shari'a ta yarda da shi? Me yasa hankali ya yarda da shi? Saboda a cikin ci da sha zaka samu daman ci gaba da rayuwa, zaka kiyaye rayuwarka, ba zaka mutu ba. Daga lokacin da baka ci baka sha zaka mutu. Abu na farko. Abu na biyu, malamai suka ce kuma kana kiyaye manya-manyan hawas, sense organs guda biyar Allah ya sa a jikinka manya-manya, ci da sha ya sa za ka kiyaye su, kuma suna daga cikin abin da ake Allah bauta da su. Jinka, ganinka, shinshinarka, ɗanɗananka, fatarka. Idan kana ci kana sha ne wa'in abubuwan suke aiki suke rayuwa, kuma da su ɗin ne ake ibada. Akwai lokacin da idan yunwa ta yunwa, kabbar sallah ma ba za ka iya ba, ka daga hannun ba za ka iya ba, ka ce Allahu akbar ba za ka iya ba, saboda yunwa ta galabaitar da kai. Haka ne, za a kira sallah ba za ka ji ba, ana sallah ba za ka gani ba. To da haka shi yasa ka ci ka sha a hankalce, za ka kiyaye rayuwarka, kuma sannan za ka ba wa gabanka daman su yi aiki na ibada. Sannan akwai manganu guda biyu da malamai suka yi game da idan mutum yana da abinci sai ya ɗebi iya abin da zai iya ci. Wannan abincin ka ne aka maka a flax, sai ka ɗebi iya abin da za ka iya ci, iya cikinka ka san cewa wannan adadin shi iya cikinka, amma sai ka ƙara a kan abin da za ka iya ci. Wannan ƙarin da kai wadda ka san ba za ka iya cinyewa ba, me matsayinsa a musulunci? Wasu malamai suka ce haramun ne, wasu malamai suka ce makaruhi ne. Ibn Arabi al-Maliki mai littafin Ahkamul Qur'an yake cewa magana mafi inganci shine a ce makaruhi ne, dan idan aka ce haram kire da mutum yayi fa Allah zai bashi zunubi kuma zai ya kona shi akai. Amma mu bar shi a babu mutum ya aikata abu mara kyau, abin kyama, abin da ba a so addini, shi yafi dacewa. Sannan me yasa malamai suka ce bar shi a babu makaruhi shi yafi dacewa? Idan muka ce haramun, zaka yi ƙoƙarin daidaita abincin mutane gaba ɗaya ya zama geji guda, amma mutane sun bambanta daga gari zuwa gari. Akwai mutanen garin da suna da ci, akwai mutanen garin da ba su da ci. Idan kai ka saba a garin kana rayuwa da ganye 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 ganye, sai ka zo wani garin da su kuma idan aka zubo tuwo ana shaƙe langani, ana shaƙe tire ne, kaga mutum ɗaya ya zauna ya gyara zama ya kunce lawurji ya ba wa tiran nan mamaki. Kai kaga idan a garin ka dan saba dan cin wani abu dan tsutsutsu hakan nan, to sai ga wannan ayyaran bazaranci ko? To sai malamai suka ce a'a, ya danganta, yana bambanta daga gari zuwa gari. Mun gane? Shi yasa da ka samu sun ci gaba sosai a duniya, zaka samu abincin ba sa cin abinci mai nauyi iri yadda muke ci, musamman idan yamma ta riga ta yi, ba sa zuwa a zuba maka semo malmala biyar ko wata masara ta sha tuƙi ko wani tuƙen shinkafa shi ma ya tuƙu sosai, ka tallaftawa kana numfashi da kyar, ba sa yi. Za ka samu abinci dan wani ganye-ganye, dan wani abu ne light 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 food, dan wani wannan sun fika lafiya. Eh, dan wani shayi. Shi yasa kake ganin cututtukan da yawa muke fama, ka je asibiti kullum a ce maka ba gado. Wani wajajen ka je ka zaka samu suna da wannan karanci ƙarancin rashin lafiya. An gane? Shi yasa kullum malamai suke ba da shawara, dan adam ya zama a babin abincinsa ya dinga kula da me yake ci. Ba burgewa ba ne ka zo ka ɗauko tuwo aka ci ko plate har sama yana zuzzubewa, ana wannan fa ka ce wallahi wannan first round zan yi, in na gama zan je in karo. Kai kana ganin kamar wani burgewa kake yi. Maza Allah shi yasa da yatsa uku yake cin abinci. Duk mutumin da zai ci abinci da yatsa uku, kana tsammanin ya ci irin naka ne na numfashi da kyar? Ai malamai suka ce cin ma zai gajiyar da shi ma ya haƙura bai koshi ba.
Sallallahu alaihi wasallam. To amma malamai suka ce da haka idan ana maganar abinci, abinci kan bambanta daga gari zuwa gari. An gane? Yanzu kan misali a Najeriya, a arewacin Najeriya akwai mutanen gari guda biyu da an musu shaida da cin abinci sosai. Ina da ina? Katsina? To kaji na yau na ji na uku. Kai ba Katsine ne? Ko ka ba Katsine ba ne? Oh, to da sai mu ce bari a gwada kama tire mu ga. Eh, ko karin faɗa saboda karo ne ce na ci mai fuska. Akwai mutanen da sun ƙware. Yanzu kaga idan ka samu bazazzagi, ku yi haƙuri. Ko aure aka je inda da bazazzagi a wajen, za ga tuwon da za su ci, Allah ya musu baiwa cin abinci, masha Allah. Eh, masha Allah. Sannan idan ka samu mutum dan lafiya, shi ma masha Allah, akwai ƙoƙari wajen cin abinci sosai ba. Eh, sosai ba. Wallahi akwai wanda na san shi, idan muna zaune ana hira, ina biredin 200 nan, ana hira ba, zai samu biredin 200 ya matse haka, ya ci biredin 200 da shayi kofi ɗaya, a ƙara kawo mishi wani ya ci, ya samu fiyota guda huɗu ya sha. In ya tashi ya miƙa ya ci, wallahi akwai gefen da bai cika ba. To akwai irin wayannan mutane za ga shi sa malamai suka ce ci ya bambanta daga gari zuwa gari. Shi yasa idan kai a garin kana ganin wannan abinci shine gejin mutum, to malamai suka ce idan ka je wani gari, kada ka ga mutum ya ɗebo abincin da ya fi naku yawa ka ce kayi almubazzaranci, ka yaka ta makaruhi. A'a, in ba garin ku ba ne to zai yi cin su ya bambanta. Malamai suka ce wal azman, da kuma lokaci. Akwai lokacin dan adam galibi yana son cin abinci, akwai lokacin da bai son cin abinci. Yanzu kaga a sanyi an fi cin tuwo ba a shan ruwa, amma a zafi fa an fi shan ruwa ba a fiye son abinci ba. To shi yasa lokaci yakan bambanta daga ababin ci. Wani lokaci ga ana ci sosai. Shi yasa idan kafin ka ce mutum kai wannan ci abinci zaka ci kai kadai, ba almubazzaranci a nan, kula da gunna ko da a garin ku ne wani lokaci ne, zafi ko sanyi. Sannan shekaru ma na da tasiri. Lokacin da yaro yake girma baya cin abinci sosai. Daga ya kai shekaru 18, 17, malamai suka ce cikin shi budewa yake, saboda lokacin zai yi wani rapid girma, zai balaga, zai wani girma popopo hakan nan, har zuwa shekaru 25, 30 zai dinga cin abinci da yawa. Amma daga tsoho ya kai shekara 60, 70, sai ka samu ba zai na yi cin abinci sosai ba. In an zubo masa abinci sai ga ya dan yanki dan lomar da bai wuce kai lomar ka biyu uku ba, sai ga ya ci ya ishe shi. An gane? Ba zai iya ci da yawa ba, saboda zai koma ne kaman yaro, hatta yuraddu ila ardalil umuri, zai dawo kaman yaro kankani, ba zai cin abinci da yawa ba. In ya ci abinci da yawa ma damunsa zai yi. Shi yasa idan tsoho ya tsufa, da ka bashi kaza gwanda ka bashi kunu. Allah, da ka bashi farfesu gwanda ka bashi goro. Eh ba, yanzu ga baba nan, baba da baka farfesu gwanda baka goro ba. Ya ga su baba gwanda ka ba a o farfesu ba bai ci. Idan tsufa ya tsufa, za ka samu mutum test ɗin zai ragu, cin zai ragu, bai ma ji daɗin abincin, ɗan wani abu ruwa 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 haka za ka samu. To yasa malamai suka ce shekaru suna da tasirin cin abincin mutum, sannan kuma da irin abincin na da tasiri. Yanzu idan aka zo, don Allah maganan gaskiya, idan aka zo aka mana wata gajala nan wajen, kusan gajala ai wani dumame ya kwana an kama da shi yana ta tsaki, yana ta tsaki, an zuba mai kanwa ya ƙiri ni tsaki. Da Allah, da tuwon da kukar duk sun haɗu sun zama kusan abu ɗaya, sun dame, ba za ka yi cirewa ba. Amma sai aka kama kaji, kaza da biredi. To sai ga adadin abincin da za ka ci ya ban da Allah, ga shinkafa ga farfesu, wani za ka fi ci? To ka gani ai, shi yasa malamai suka ce idan ka ga mutum yana cin ya ɗebo nama diwa, kada ka ce ina za ka zubawa ne. Yanayin abinci na da tasiri wajen abin da mutum yake ci. An gane? Yanayin abinci. Shi yasa malamai suka ce wannan abubuwa guda huɗu suna da tasiri: garin mutum, lokaci, shekarunsa, yanayin abinci. Suna sa mutum ya ci abinci kaɗan ko ya ci da yawa. Wannan yakan caccanza. Sannan abin da ya sa manzo Allah yake cin abinci da yatsa uku, kuma ya tashi yakan ci abinci kaɗan, malamai suka ce yana da amfani da yawa a jiki. Ibn Qayyim ya kawo a cikin Ibn Nabawi, malamai da yawa sun yi rubuce-rubuce kan wannan. Daga ciki suka ce yana taimakawa wajen ba mutum lafiyar jiki.
Eh, zai dinga ƙara maka lafiya. Ba za ka zama kullum a ce obesity, a ce tumbinka yayi girma, a ce kayi nauyi, a ce kayi wane ne, a ce kayi menene, cholesterol ya ma yawa, ciwon siganka ya hau, sai an yi tiyata an yanke wani nama, kayi wane ne. Duk Allah zai tsare ka da wannan, saboda iya abin da jikinka ke buƙata iya shi kake bashi. Sannan wannan abu na farko a babin cin abinci yana taimakawa wajen lafiyar jiki. Abu na biyu shine yana taimakawa kaifin hadda. Ka kula, duk mutum haɗamamme mai cin tuwo da yawa zaka samu baya iya karatu da yawa. Ka kula gani, in ya zauna ya ci ya ci ya ci ya ci ya ci, daga ya koshi ya wanke hannunsa, da ƙyar zai tashi a wajen, sai ga a a a a shi kenan sai bacci. Ba abin da zai iya kawai sai bacci. Zaka na gaya shi baya ganewa sosai. Yawan rashin cin abinci bil Qayyim yake cewa ka dinga shaƙe cikinka da abinci maƙil, yana toshe maka yawan hadda. Shi yasa Imam Shafi'i aka ce me ya taimaka maka wajen yin karatu? Yace abin da ya taimaka min wajen yin karatu na daga ciki akwai ƙarancin cin abinci. Bana cin abinci da yawa, yawanci yana cin abinci ne su biyu, safe sai yamma. In zai ci kuma da safen zai ci abincin da zai kashe mar yunwa wanda ko ba zai koshi ba. Haka da yamman ma zai ci abincin da zai kashe masa yunwa amma ba su ya koshi ba. Shi yasa kwakwalwar shi take ja sosai. In ya shiga kasuwa sai ya haka ya toshe kunnensa, in ba haka ba duk abin da zai ci ya haddace. Amma mu yanzu kaga abin da nake faɗa yanzu, in na ce ma bana ansa yanzu ma ba ki wani ya manta, saboda ya ci abinci ya yi nak sannan ya zo ya dan samu waje din miƙe sai ka ja fara munshari. Eh mana, to shi sa kwakwalwar ba za ta yi kyau ba. Sannan abu na uku da yake cin abinci da yake taimakawa shine da wuri zaka na fahimtar me mutum yake nufi daga ya fara magana. Bayan kwakwalwarka zai zama tana riƙe abu, zai zama azka fahaman, zaka dinga fahimtar me mutum yake faɗa da wuri, saboda kwakwalwarka za ta zama very sharp, kana da hangen nesa. Sannan bacci ma zai ma kaɗan, ba za ka na kwantawa ka ta bacci ana tashi ka sallah asuba ka ki tashi da ƙyar. Ku kula da wannan abun. Duk mutumin da yana cin abinci zai kwanta, daga ya ci ya kwanta, za ka samu lokacin tashi sallah asuba da ƙyar yake tashi. Kun kula? Ku kula da wannan. In yanzu ka je gida ka gwada, ka samu plus guda ka cinye, in ka cika kwanta, in za ka tashi sallah asuba da ƙyar za ka tashi, in ba sa ba sai ka makara. An gane? Cin abinci kaɗan yana takaita maka bacci. Shi yasa magabata ba sa cin abinci, shi suka fi mu ilimi ai. Za a ga an ce maka mutum da daddare ya yi baccin awa ɗaya, ko baccin bai dame shi ba, raban shi da abinci tun ƙarfe 5, kuma da ya cin ma ya dan ci abinci kaɗan da ya kashe yunwa ne kawai, jikin shi bai yi nauyi ba, jikin shi bai mutu ba, zai kwana da kuzarin, sai kwana na karatu, ya kwana na sallah. Yana taimakawa wajen rage nauyi. Sannan nauyin jikinka ma, bayan lafiyar jikinka, nauyin jikinka ma zai yi sauƙi. Ba za ka ga mutum yana tafiya da kyar, yana tafiya yana nishi, yana tafiya yana zufa, shi kadai yadda ka san ya tuka tractor, shi kadai fa za ga yana tafiya yana ta katsa gumi, hankicin shi ya jike, rigarsa da ta jike, wai tafiya yake yi. Ba burgewa ba ne ai. Daga ka dan kai wani shekaru kaɗan sai ka ji likitoci fara rubuta maka magani, shekar kana cin kaza, ka bar kaza, kazanka ya hau, kazanka ya hau, kazanka ya hau, kuma kai ka hawar da su. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a babin kulawa da lafiya ba wanda ya karantar da mu sama da karantar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana. Sannan illa na shida, yana cutar da tumbinka. Ka zo ka lafta mai tuwo, ka shaƙe tumbi da tuwo, shi karan kansa yana wa tumbin illa. Sannan yana jawo attukuma. Attukuma malamai suka ce wata jinya ce wadda har yanzu asibiti akwai ta, ecology suke ce mata, kuma ecology ko na abu makamancin wannan. Shine mutum ya zama ya ƙoshi amma yana da buƙatar abinci. Ga abinci a gaban shi ya ci ya ƙoshi, amma kuma yana da buƙatar tuwon, kuma cikin ya ƙoshi amma yana da buƙatar tuwon. Cuta ce ai, saboda a kore yaushe kai ba ka da abin da ka sa gaba illa ne kawai ci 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 ci. Sannan abu illa na bakwai, yana haifar da cututtuka a jikin ɗan adam. Cututtukan malamai suka ce kuma sukan saba wa juna, gwargwadon irin lafta tuwon da kake wa cikinka, irin tuwon da kake ji babu lissafi, gwargwadon jinyar da za ta dame ka. Wani sai ka ji an ce sugan shi ya hau, wani sai ka ji an ce bipin shi ya hau, wani ka ji an ce cholesterol ya hau, wani ya ce a ce uric acid ya hau. Ji muna tare da su muna karatu, wani ya zo jina akram kallah na rikici ba sai ba, na tafi Abuja ma na dawo, an ce uric acid dina ya hau. Na ce wannan motar waye? Ce mota ta ce. Na ce okay.
Ba ci ya cin nama, ci aba ka gani nan, masha Allah, kai san cin nama. Uric acid ya zo ko bai zo ba? Ba protein ba ne? A kifi ba, ci a abin da fi so kenan ma. Sai mutum na gani kamar wani birgewa ne. In aka tashi siyo naman miya a gidan shi, a siyo dewa, kifi a siyo dewa, madara a siyo dewa, kai waye a siyo, kana ta lafta kanka proteinous food. Ba burgewa ba ne. Can sai ka ce kafa ka ta fara ciwo, gwiwar ka ta fara ciwo, ina ya fara ciwo, ka je asibiti sai su haukata ka, sai su ce eh wallahi mun ga uric acid ya hau, urea ya hau, creatinine ya hau, sodium ya hau, waye ya hau, akwai tendency of kidney failure, nan da lokaci kaɗan ba kula ba za mu ɗaura ka wanda mashin. Kusan mashin ɗin? Daga an gaya ma sai bifin ka ya hau. In baka kula ba za mu ɗaura ka wanda mashin. Daga sun ce maka mashin, kace wani mashin? Lafiyar ta kalau fa. Yanzu ana wani bayani wai ya kiyaye, in bai kiyaye za a shi wanda mashin. Wani mashin tukuna aka ce a mashin din dialysis mana. Wallahi a take sai ga ya ce inna lillahi wa inna, sai fara zufa, ya fara karkwa, daga an gwada bibi suka samu 200. Ba da haka mutuwa mutane suke ta mutuwa ba. Wani jinyan nashi bai kai ya mutum ba yi, bai kai bibin ya hawa ba yi. Uric acid 300 da wani abu, 200 da wani abu, amma daga an gaya mai cewa an bai kula ba za a ɗora shi a mashin, shikenan sai mutum ya rikici. Kuma yana ganin birgewa ne ɗaura ya ja a kan shi. Shi yasa kake gani ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai ai lokaci mai tsawo a gidan nan ba ci nama ba. Idan aka tashi dan marmari sai a yanka tinkiya ɗaya a ci, a ci, a kashi, a maida mugun yawo, sai a ɗauki lokaci ba a ci ba. Yasa da za mu ɗauki karantarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi kana da dama da sarari. Kai malamai suka ce ko da ba a babin wadata ba, a babin rayuwa, a babin rayuwa, ka dinga nuna wa iyalanka cewa wata ran fa ba ka da rai. Wallahi alazim ina faɗa muku wannan maganar har Allah ne shaida. Ka dinga nuna wa yaranka cewa fa ba kullum ne kake da rai ba, kuma kai ma ka san ƙarya kake, ba kullum kake da rai ba. Akwai lokacin da baka da rai. Idan kana ganin Allah ya ma arzikin da ba za ka talauci wato akwai ran da za ka mutu. Yaran nan daga lokacin da babu irin abin da ka saba kawo musu, in ba Allah ya sa ka tarbiyyantar da tarbiyya ta addini ba, to sai a waye gari za su ce sun ci gaba da rayuwa irin wanda kake musu lokacin da kake da rai. Allah ya sa muna fahimta. Me yasa yara suke lalacewa bayan mutuwar iyayensu? Irin rayuwar da suke yi da baban suke so sai sun yi. Ko mun gane wasan nan? Allah ya sa muna fahimta. Wani yaro ya lalace ne saboda generator da babansa yake tada musu, babansa ya mutu ba iya tayarwa. Wani akan wannan yaro yake lalacewa, wani akan abin da ya saba ci yake lalacewa, wani akan abin da ya saba sawa na sira yake lalacewa. Komai da aka wata ran da wadatar ka sai ka ce matanka ayi tuƙe tuƙen ma masara yau za a ci a gidan nan, masara za a ci. Shi mai gida ban ba mu ji sosai bai ce masara, zuwa za a yi kasuwa a auno masara. Wallahi azim ba abin ka dinga dariya ba ne. Allah dan uwa ka gwada wa matanka ka gani. Allah na gaya maka akwai mata? Ayya fail. Wallahi ka je ka ce mata yau masara za a ci, ta ce ban gane, ka ce mata masara, masara wanda ake yi a biyun nan, ka ce wa ba sani ba, ka gaji muguwa, wa ba sani ba, ce eh shi wanda ake a biyu din. Ka samu masara, ka samu kuka, ka ce a yi da wake, ce yau shi za a ci, gobe da safe a ci dumami, da rana ka ce a yi shinkafa da wake da mai da yaji. Kudin cefa ne ce babu, yau ba za a yi cefa ne ba. Ka dinga koya musu wannan. Idan ka mutu matanka ba za su lalace ba, ‘ya'yanka ba za su lalace saboda sun saba. A nan da baku labarin mutumin da naje mai naje ta'aziyya a wajen gaba da El Ansar Masjid nan. Yaran shi bayan mutumin ya mutu, dan shi babban sai da girki ragamar akalar gidan. Albashin shi a lokacin mai kyake ba wannan abin kirki ba. Wai idan aka yi to ba, wai yaran yesu zo su ya kawai miyan baban su ya mutu, an saba musu yin wannan rayuwar, sai su haka ta mama ba zan iya ci ba. Shi yaron yake gaya min, ya ce malam ban gane darajar masara da babana yake siyowa ba sai da babana ya mutu. Lokacin da baban shi yake rai baya cin masara, saurayi mai shekara 35 baya cin masara wai shi. In aka yi masara sai je mai indomi, wajen mai gas meat, wajen mai waye, shi can zai je ci. Yace yanzu na gane ashe masara ma kima ne da ita. Allah ya sa muna ganewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu duk wadatarka da arzikinka, wata ran ya zama akwai. Shi yasa Allah ya tsara rayuwar manzo Allah haka. Manzo Allah ya ce ina roƙon arziki na kafafan, wata ran akwai, wata ran babu. Annabi sai wata ran ayi wata da watanni ana cin tuwo a gidansa. Ubangiji kuma sai ka lokacin da za a yi wata biyu a gidan annabi ba hura wuta ba.
An yi wata 2 ana ci, an yi wata 2 ba a ci. Daga lokacin da baka da shi hankalinka ba zai tashi ba. An gane sannan ba za ka je ka ci bashi ba idan baka saban musu ba. Amma gana rigima kan kuɗin cefane. Satin da muka yi kes da wata mata, wai ta zo su zo mu rigima da mijinta, wai ya rage kuɗin cefane. Na ce shi cefanen mai ake da shi? Ana siyan kayan miya, ana siyan naman miya, ana siyan waye, ana siyan waye. Na ce Allah mai iko, akan wane ne har kika kawo ƙara? Ta ce me? Ce abokina, bari baka shawara, idan kana da shi ma wata ranka ce baka da kuɗi, ga kuɗin ka ce yau babu cefane, ai shinkafa da wake. Inda ka ɗaura su akan wannan ba za su kawo ƙaranka ba. Kwana 2 ne ba su kuɗin cefane ba ta kawo ƙara. Ga irin matan nan ba kwana ɗaya bai da shi ne, yace kuma wallahi malam ba ni da shi ne. Amma ta kira ni da ni da babanta da yayan mijin da mijin duk muka zauna, wai bai ba da kuɗin cefane ba. Na ɗauka wani abu za ta fara kamar yaƙin Badar a gidan, wai bai ba da kuɗin cefane ba. Rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana koya mana yadda za mu kula da rayuwar mu, ba za mu samu matsala ba. Malam shi yasa malamai suke cewa yana jawo cututtuka da yawa. Kullum ka dinga cin abu, duk abin da kake ci na shi yasa Ibn Qayyim a cikin Aswa'iqul Mursala ya ce ka kula, juz'in sa na biyu ya ce duk abin da kake ci yana da illa a jikinka, ko ka yadda ko kar ka yadda. Duk abin ya ce babu abin da bai da illa sai ibadar Allah, babu side effect, zero side effect. Amma yanzu kaga yau da gobe kana cin shinkafa lafiya lafiya, wata ran sai ka ji a ce ma shugan ka ya hau, an yi fasting sugar test, an yi random, duka an ga ya hau. Me za a ce ka bari? Kenan tana da matsala ko da matsala? Siga yana da matsala ko bai da matsala? Can kana dan da bifin ka, kana rayuwa, sai aka ce bifin kanka yana ciwo, ka je asibiti aka ce bifin ka ya hau, sai a ce ka bar gishiri, ka bar waye. Kaga yanzu kenan cin gishirin ya zama mai illa. Duk abin da wallahi muke sa sai Ibn Qayyim ya ce yana da illa a jikin mu. To da za mu ɗauki rayuwar maki salati, in zaka sa sai ka sa ba da yawa ba, ka sa kaɗan, to sai ga Allah ya taimake ka, jinyar ba za ta ji ma ciwo sosai ba. An gane? Sannan in har mutum ya sa ku kula, ka tsaya yanzu ka kalli marasa lafiyar mu sosai da iyayenmu da dattawanmu. Duk mutumin da sanadiyan cin abinci da yawa da cin abinci da bai da kan gado ya samu jinya, wannan jinyar malamai suka ce kula tana da wahalar magani. Kun kula? Ba ku yadda ba? Yanzu irin su diabetes, irin su cholesterol, irin su wane ne, kaga an ce ba magani sai dai control, ko a ta control, a ta control, a ta control. Can kana shan magani a ce ko magani ya ja kidney failure. Eh, daga cikin magungunan da suke da kidney failure, maganin diabetes, HIV, sickle cell, irin high very strong antibiotics ɗin nan, aka ce ya jawo kidney failure. To kaga inda a ce tun farko ka kula, sai ga Allah sarki ya tsare maka rayuwarka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce yake cewa al-ma'adatu baitul adwa. Mazala ya ce kaga tumbunkan nan, cikin da kake gani shi, mazala ya ce gidan dukkan cuta ma kenan, gidan duk wata cuta. Manzala sai ce wal hamiya. Annabi ce kaga rigakafi, rigakafi, rigakafi ra'su kullu da. Manzala ya ce shine maganin duk wata cuta. Wa bi kulli jasadin ma awattahu. Annabi ce idan zaka ci abinci kuma ka ba wa kowane jiki abin da ka saba bashi. Dan Allah idan ka ɗauki wannan ababin likitanci, wani part ne na likitanci ba zai shiga ba. Annabi ce in kana neman inda yake tara cututtuka shine cikinka. Ba mun faɗa komai da kai ce na illa ba, ka ci wannan, ka ci wannan, kaga ai yana barin residue na illa. To kaga a ciki ka tara su. Sai manzo Allah ya ce amma idan kai rigakafi baka ma ci da yawa ba ta illa ta zama da yawa. Manzo Allah ya ce zaka samu lafiya. Sannan sai manzo Allah ya ce kada ka yadda kai ka san abu ba ci marka ba ne, ka zo ka lafta wa jikinka. Annabi ce kai hankali, idan ka ga wasu mutane suna cin wani abu suna rayuwa, kai ba ci marka ba ne, kada ka ci. Shi yasa lokacin da aka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin nan guza, damo ko guza diya zo damo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa amma ana fala akulu. Manzo Allah ya ce ni bazan ci ba. Aka ce a haramun huwa? Manzo Allah haram? Ya ce a'a, ban saba ci ba saboda a garin mu babu. An gane? Idan ka ji mutum an ce ya je waje ya barke da gudawa, ai ruwan garin bai kare shi ba, ba ruwa ba ne matsalar. Akwai abin da ya fara ci a garin ne wanda a garin su bai ci. Muna ganewa kuwa? Shi yasa mutanen da idan za su tafi za a gansu da yar gora, kun kula da wani dan galan, tun zamanin sa Annabi sallallahu haka ake yi. Ko ruwa ne mutum tafi da ruwansa na garin su inda zai je. Abincin su za ga an yi sawik, an yi shinkafa parboil. An gane? Waye bodin a nan? Kai bodin ba? Ya ka sai da kuke parboilin shinkafa ai.
Yauwa, za ka ga tun zamanin annabi ana parboiling, za a dan turara abu a bar shi ya bushe, daga ana tafiya din da aka samu ruwa aka zama kawai sai da dafaffe. Haka suke ra sai su je har bulaguro har su da ba su ci abincin waje ba. Ba na ci kar ka ci abincin waje ba. Yanzu misali, ni ban taba cin amala ba, ban taba cin amala ba misali, sai na je garin Yarabawa, sai aka zuba min amala, sai na ci, zai iya yiwuwa ta bata min ciki. Me yasa? Jikina bai saba ba. Wa ya san da layi a nan? Ka san da layi? Kai kanu ne? Oh, kaji a. To kaga kana garin nan, idan kai ba babbar bare ba misali, ba abincinka ba ne. Na ga wanda ya ci da layi ya sa shi gudawa. Haka ne ba? Kowane abu da abin da jikinka ya saba da shi, idan jikinka bai saba ba, annabi ya ce kai hankali wajen ci. Idan zaka ci, to malamai suka ce ka kula, dan fara nuna wa cikin naka kadan kadan, dan ci ɗaya biyu ka bari, ba matsala ba matsala, a haka har jikin ya saba, sai ka ci adadin da kake so. Ke sa mazala ya ce ka ringa ba wa jiki. Da Allah da muna bin karantar mazala, za mu yi rashin lafiya ma da yawa? Ba za mu yi rashin lafiya da yawa ba. Shi yasa mazala sallallahu alaihi cewa ma mala adamin wa ya sharrin min batni. Annabi yake cewa babu wata jaka da dan adam yake cikawa mafi sharri sama da cikin sa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ishi dan adam idan yana buƙatan abinci ya ci loma ɗaya ko loma biyu wadda zai dan tsayar mai da gadon bayan sa. Kamar da kaga annabi a nan wannan hadisi na makaranta da ke cikin Shama'il, annabi ya bayan gadon bayan shari'a nan kwashi saboda yunwa, aka kama masa dabino yana ci dan bayan shi ya tsaya. Manzo Allah ya ce idan kana jin yunwa ka ci abinci ci ɗaya, ci biyu, uku, wanda dai bayan ka zai miƙe tsaya, ka kashe yunwa. Annabi ya ce shikenan. Annabi ya ce fa in kana la mahala, idan dan adam ba zai iya ba, dole dole sai ya ci tuwo da yawa. Annabi ya ce to ga shawara, fa thuluthu li ta'amihi, ɗaya bisa uku na cikin ka raba shi gida uku, ɗaya bisa uku na abinci, wa thuluthu li sharabihi, ɗaya bisa uku na ruwa, wa thuluthu li nafasihi, ɗaya bisa uku na numfashinka. Ba za ka zo ka cika wajen tuwo da tuwo, wajen ruwa ka cika da tuwo, wajen iska ka cika da tuwo, ta ina za ka yi numfashi ne za ka sha ruwa? An gane wannan hausar? Shi yasa annabi yake so ka raba gida uku. Idan ka dan ci abinci kaga cikin ka ya ɗauka, to sai ka bari sai ka dan sha ruwa. In ka sha ruwa sai ka bari kuma ka dinga numfashi. An gane wannan? Har likitocin zamani sun tabbata ya taimaka wajen fast digestion. Abinci yana da saran da zai dinga nukuwa da wuri, hydrochloric acid zai yi aiki a kai, zai taimaka wajen ga abincin yana narkuwa da wuri. Bayan garin ka babu wani constipation, babu wani ka zo bayan gari mutanen waje suna jin numfashinka, kana ta tsorata mutane. Akwai wanda ana masallaci ana sallah yana bayan gari a kamar nan mutanen masallaci suna ji yana nishi. Eh, idan abinci ya cure zai sama damuwa. Duk mutumin da kula yake da basir mai tsiro ko yake da basir, ku kula, ya ƙi bin shawarar manzon Allah ne. Constipation, kaga mutum ya zan basir, ya sa basir mai tsiro ya same shi, wani cikin shi kullum yana kumbura. Inda ya ɗauki shawarar manzon Allah, cikin shi ba zai kumbura ba. In ka ci abinci dadan ka ƙoshi, ba ce ka ƙoshi ba, dadan ka ƙoshi. In ka ji ka ƙoshi to ka haƙura, sai ka sha ruwa. In ka ji da ruwan ma ka wadatu, to ka bar sauran numfashi ne. In ka je bayan garin ka sai ka ga lafiya lafiya kawai, komai yana sauka daidai, babu ciwon ciki, babu murɗa, babu nishi, babu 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 babu. Idan ka kwanta ba wanda zai tashe ka bacci, zaka tashi da ƙarfin ka. Malamai suka ce inda a ce dan adam zai tsaya ya kula sosai, da magungunansa a rayuwa guda biyu ne. Inda za mu dinga kiyaye abubuwa guda biyu, da sun zama na magunguna ba sai je mun nemi magani ba. Shine rigakafi ya fi magani. Protection is better than cure. Na? Oh, prevention ne? To, prevention, eh, prevention is better than cure. Hadisin manzon Allah ne. Ɗaya ba, sannan kuma ka yi taking matakai na kulawa da rayuwarka kai. Shi yasa kaga cikinka, kaga hannunka, kaga idanka, kaga kominka, amana ne, sai Allah ya tambaye ka gobe kiyama. Shi yasa Abdullahi dan Abbas yake cewa fa fi kulli shay'in amanatun, komai da ka sani a jikinka sai Allah ya tambaye gobe kiyama ya kai da shi. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula.
Da Allah ya kawo kullu ya ce ula'ika, bayan su akwai wasu. Ai an baka list ne da ka gane cewa sauran ma suna ciki, za a tambaye mu gobe kiyama. Sannan malamai suka ce ka kula, dukkan mutumin da yana rashin lafiya ya warke, rashin lafiyan ta dawo ya warke, ta dawo ya warke, malamai suka ce wannan mutumin akwai abin da rashin lafiyan ba ta so ne yake yi. Kun kula? Shi yasa malamai suka ce idan kuna da mahaifi a asibiti an hana shi cin wani abinci, misali an hana shi cin shinkafa, an hana shi shan gishiri, an hana shi shan siga, an hana shi duk an hana shi, sai ce kai yaro zo je ka zuba plate ɗin shinkafa. Sai ka ce to baba, in ka tafi sai ka gudu. A nan shine biyayya. Idan ka kawo masa abincin ya ci, malamai suka ce ka saba wa Allah. Ka kawo umarnin mahaifinka ko, amma ka saba Allah. Me yasa? Saboda ka taimaka wajen kashe shi. Kai malamai suka ce idan an hana mutum cin abu a asibiti baka sani ba, ya ce ka bashi, sai ka bashi, sai ya ci, sai ya mutu, baka da laifi. Ka san an hana shi, wannan yana da hatsari gare shi, ka sani. Sai ya ce ka kawo masa, mahaifi ko uwa ko waye, sai ka kawo masa, sai ya ci, sai ya mutu. A ƙa'idar musulunci kashe ka za a yi, dan ka kashe da gangan ne a yi. Ka san abin zai mai illa kuma ka bashi a yi. Kuma na ganewa kuwa? Da baka sani ba daban, amma ka sani sai ka bashi. To yasa malamai suka ce dukkan cuta tana tafiya ta dawo ne idan mutum ya ƙi samun alhamiyya, shine prevention. Sannan duk magani, malamai suka ce duk maganin duniya bayyin aiki sai an ɗauki preventive measures. Duk magani ba zai ma aiki ba sai ka ɗauki matakan kariya. Allah ya samu fahimta. Sannan na daga cikin almubazzaranci da illa kan illa shine ka sake cin abinci bayan kuma ka ƙoshi. Ka sake ci bayan ka ƙoshi. Yanzu na ƙoshi, da na ƙoshi, daren ci na na ƙoshi, bayan an na ƙoshi kuma sai gidan da na je bakunta sai aka kawo min nama soyayye. Sai a to alhamdulillah, ba laifi, ba laifi, ba laifi, sai na ƙara ci. Can sai suka ce min ga ɗan peperin ma an yi ma, sai to ba laifi, ba laifi, na gode, na gode, sai ka ci. An gani? Kaga bayan ka ƙoshi kake ci. Malamai suka ce wannan abin da kake yi almubazzaranci ne. Allah ya ce wala tusrifu, ka israf. Sannan abu na biyu shine ka daura kanka illa. Abu na biyu malamai suka ce in kana so ka yi lafiya sosai, san samu ka dinga cin abin da kake sha'awarsa. In kana so ka yi lafiya ba, ka dinga cin abin da kake sha'awarsa. Me yasa? Akwai communication, malamai suka ce, tsakanin gangan jikinka da society, gangan jikinka da abinci, gangan jikinka da mutane, gangan jikinka da weather, da akwai communication. Idan yanzu misali ina zaune anan ina jin gudawa, ba za ta dame ni ba, haka ne? Amma daga na je ƙofar bangida mai yiwa sai in yi a wando. Kun kula? Tun daga nan ba ta dame ni ba, sai na je bangida sai ta haukace. Yanzu jikin nawa ai baka ce mishi jiki na zo bangida, shi ya san ka zo bayan gida. Idan yanzu kuna zaune da mutum sai fara hamma, kawai sai ka jiki ka fara me? Hamma. To shi yasa malamai suka ce duk abin da kaga ranka yana sha'awarsa, to jikinka ne yake so. A jikin wannan abin akwai sinadarin da jikinka ke buƙata zai yi amfani da shi. Shi yasa malamai suka ce duk mace mai ciki, ƙarƙashin tafsirin surati Maryam da Allah masarki yake cewa fa kuli washrabi wa qarri aina fa imma tarayinna, a'a danyen dabinan nan, fa huzzi ilayki bi nakhlati tusaqit alayki rutaban janiya. Kaga sai Allah ya ce ki girgiza itaciyar dabino, danyen dabino ya sako ki ci. To sai malamai suka ce duk mai ciki idan ka tace tana sha'awa agwaliba, kada ka ce me kuma agwaliba, ce ne mata to babu laifi, sai ka fita ka je ka bakin Elkanemi ka siyo mata agwaliba ka kawo mata. Ka san me? Allah madaukin sarki ya saka tana so ne a jikin agwaliban akwai compounds da yaron yake buƙata zai gina jikinsa da shi. Compounds na jikin agwaliba. Wallahi azim. Iron ne, magnesium ne, calcium ne, sodium ne, yaron yana buƙata, to a jikin abin ne akwai. Idan ta ci agwaliban ta sai ga ta ce ɗauki a gabana bana so. Yaron ya wadatu, itan ma ta wadatu, sai ba za ta so ba.
Shi ka san me nake so? Je ka siyo min awara, soya beans ba? Akwai abin da take so a jiki ne. Mun gane? Shi yasa malamai abin nan, Galitu Muhammad Sa'id mai littafin Sirrin Nisa, likita ce yar ƙasar Masar, tana Alƙahira, ta ce idan matan ku ba su da lafiya, mace ta ce ma da Allah mai gida kai haƙuri, kana zuwa ka zo min da goruba. Shekar ki rena mun wayo da Allah, ni zan je tsaya na ci a bani goruba, ka siyo mata. Da Allah mai gida kana zuwa ka zo min da soɓo, ka siyo mata. Da Allah kana zuwa ka zo min da fanke, ka siyo mata. A jikin akwai abin da take buƙata. Ai hormonal changes ne yake faruwa da ita ba? Akwai abin da take buƙata. Shi yaron akwai abin da yake buƙata, to a jikin abin ne Allah ya saka, sai ya samar sha'awa, sai ta ci, sai yaron ya samu, ita ma ta samu. Idan level da ake buƙata ya kai, sai Allah ya cire mata abin a zuciyarta. Muna ganewa? Shi yasa malamai suka ce idan ka ci abincin da kake sha'awa, sai ya fi maka amfani a jiki. Abincin da baka sha'awa sai ka ci shi kawai saboda kana jin yunwa, zaka samu bayan garin ka sai ya fi wari, kuma sai ya fi zama da yawa. Ka kula? Abinci ba son shi kai ba. Eh, ba son shi kai ba. Kowa ya gwada mana. Wannan abincin ba son shi kake ba, kawai ka je gida ka samu matarka ta yi, to ka ci ga gani. Idan ka je bayan gari zaka samu wani wannan abincin ko narkewa baya yi. Idan akwai wanda suke likitanci ana za su gane me nake faɗa. Ka kula, zaka samu wani lokaci ka ci shinkafa da wake, kana bayan gari har da wake a ciki. Jikin baya buƙata, shi yasa yadda ka sha ka zai fito. To amma idan kana buƙata, kana sha'awa, to jikinka ne yake so. Idan ka ci, bayan garin ka zai zama kaɗan, kuma zaka samu ba zai yi wari ba, kuma sannan zai maka amfani a jiki. Allah ya sa muna ganewa. Luqman Al-Hakim yake cewa ɗansa, ya bunayya la ta'kul shab'an fawqa shab'in. Yace ya yaro, kada ka ci abinci a bayan ka ƙoshi, ƙoshi kan ƙoshi ka kiyaye. Fa innaka in tanbidhu lil kalbi khairul laka min an ta'kuluhu. Yace yaro, wallahi ka zuba wa kare ya ci, ya fi alkai da kai ka ci saboda illa zai maka. Da haka mu mai dole kiyaye lafiyarsa wajen kaucewa duk abin da ya san zai cutar da shi, domin ya tabbatar da bauta tsakanin shi Allah tana iya yiwuwa. Cin abinci daidai daidai yana taimakawa mutum wajen samun ƙarfi. Shi yasa manzo Allah yake cewa al-mu'minu al-qawi khairun wa habbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Mu'mini da ya ci abinci kaɗan ya samu ƙarfi ya fi alkhairi a wajen Allah sama da muminin da ya zo ya shaƙe ciki shi da tuwo ya kwanta ya fara bacci ba qiyamul layl. Shi yasa wanda daga cikin magabata aka tambaye shi, aka ce masa da Allah, wanda ya tambaye shi yake ce masa ba na iya qiyamul layl, ba na iya qiyamul layl, me yasa ba na iyawa? Sai ce zan gaya maka wannan abubuwa guda uku ka kula. Wata riwaya guda biyu. Yace idan da rana kana yin sabon Allah, to ba zai yi Ubangiji tashi ka da daddare kuma kusanci Allah ba. Sabon Allah naka sai ya danne ka, sai gagara yin yi Allah bauta da daddare. Ka kula, sabon Allah da rana yana hana mutum yi wa Allah bauta da daddare. Iza hafasta Allah fi naharik, idan ka kiyaye Allah da yininka, sai Allah ya kiyaye ka a daransa shi kuma. Idan ka ki kiyaye Allah a yininka, sai Allah ya ki kiyaye maka bautarsa a daransa shi kuma. Aljawa min jisi amal 1-1. Abu na biyu ya ce ka kula da abincin da kake ci. Idan ka ci abinci da yawa, jikinka zai mutu, ba za ka iya samun kuzarin tashi ba. Amma idan ka ci abinci kaɗan, jikinka zai yi ƙarfin da za ka samu tashi kai ibadar Allah. Wata riwaya yake cewa sannan ka da kwanciya da wuri, za ka samu daman tashi kai qiyamul layl. Wata riwaya ce ka dinga yin baccin kailula, kinan bacci tsakanin azhar zuwa la'asar zai taimake ka tashi qiyamul layl. Sannan akwai riwaya da ke cikin Tirmizi daga Abi Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa awwalu ma yas'alu anhu al-abdu yawm al-qiyama, farkon abin da Allah zai tambayi bawa ran tashin kiyama minan na'im, cikin nimomi, an yuqalu lahu, Allah zai ce masa kai, Allah zai ce ba mu inganta maka jikinka ba ne? Allah bai baka lafiya ba? Kwarai Allah ka ban lafiya, to me yasa kai abin da ya lalata jikinka? Wani ruwi ka min al-ma'il barid, Allah ya ce shin ba mu shayar da kai ruwa mai sanyi ka ji daɗi ba? Wannan na daga cikin farkon tambaya da Allah zai fara. Allah ya ce ban baka lafiya a jikinka ba? Kwarai Allah ka ban. Wannan nima ce ko ba nima? Nima ce. To me yasa kai kaza, kai kaza, kai kaza bayan ka san zai lalata ma jikinka, kuma amana ce na baka? Ban shayar da kai ruwa mai sanyi ba a lokacin da kake jin kishirwa, ka ce Allah ka shayar da ni. To me yasa ka shayar da yawa ya hana kai min ibada? Allah sai ya tambaye ka.
Umar ɗan Khattab wata rana yayi kuɗuba masahabbai, sai yake cewa iyyakum wal batana. Umar yake cewa ya ku sahabban Annabi, ina muku jan kunne da ku kiyaye shaƙe ciki da abinci, fa innaha muksilatun anis salati, saboda wannan yana mai da mutum kasalalle, ba zai iya tashi sallah ba. Ka kula ko a Ramadana, mutumin da ya ci abinci ya abu da baki, ga alale, ga dan wake, ga taliya, ga shinkafa, ga soɓo, ga jinja, ga kunu, wani abun ma yana gefe ma baya iya hango shi mene, kwano 5, 6, 10, kowanne kuma sai ya ci. Daga ya ci sai ga a wajen zai fara bacci. Gaskiya ko ba gaskiya ba? Akwai wanda yake gaya mun azumin bara ana lockdown, ya ce baya sallar isha shi da Ramadan haka yake, baya sallar isha sai ƙarfe 10. Yace malam ya zan yi? Nace ya buɗe bakinka yake. Yace gaskiya in na zauna sai kawai yayin da maina ya ƙare. Ne so shine matsalarka. Ka dinga cin kaɗan sai jikinka ba zai mutu ba, sai ka samu daman yau Allah ibada. Kuma haka ya gwada, in aka kawo mai Allah sai dan ci guda biyu uku, ya dan sha kunu, sai dan sha ruwa, sai ga gashi ya samu kuzarin da zai yi Allah ibada. Allah ya sa mun gane. Umar yake cewa mufsidatul jism. Ka duba tun lokacin su Umar fa babu wannan ciwuwuka ne yanzu na masifan nan, babu wannan musifu ciwuwuka, wasu ma ba a san kansu ba. Akwai ciwon da yanzu ya fi ƙarfin likitoci su gane. Allah ba a isa a san kanshi ba, ya fi ƙarfinsu ba. Ciwon da za a je a ta gwaje-gwaje an kasa ganin komai, an gwada wannan, an gwada wannan, an gwada wannan, an a ta gwaje-gwaje an kasa ganin komai. Idan ka samu likita musulmi amana sai ce a koma gida a yi addu'a. Haka ne? Wani kuma sai ya ta rubuta antibiotic, paracetamol, waye ta rubuta shi aje a sha wannan magani nan da kwana 3. In ya baka yanzu wani likita ya dawo, in ya kalla sai ya canza, sha da zuba ka siya 11, sai ce ku bar wayannan, ga wayannan ma ku je ku siya. Ƙarya nake yi? Gaskiya ne. Cutacce ba a gane ba, kowa yana yin hasashen shi ne kawai. A ina muka samu wannan abin da muke ci? Mun sani malamai suna ta magana akwai al'ain, akwai kamun baka, akwai baki, akwai ido, yana da wannan matsalar shi ma a babinsa daban. Kaga an je asibiti ana ta magani an kasa gane me yake damun mutum. Wani ne mai waye ma kamun baka bai san yana da shi ba, yake so ya kashe ka. Allah ya sa mun gane. Shi yasa Umar yake cewa yana lalata jiki. Sannan wa mu'addati ila saqam, yana sa ma cututtuka. Wa alaikum bil qasdi fi qutikum. Umar yake cewa ina ba ku shawara ku dinga takaitawa a babin cin abincinku, fa huwa ab'ar min as-sarfi, shi zai nisanta ku daga yin almubazzaranci, wa sahu lil badan, zai baka ƙarfin jiki da lafiya, wa uwa alal ibada, zai taimake ka wajen ibada. Wa innal abda lan yuhlika ta yuthira shahawatu ala dinihi. Umar ya ce babu mutumin da yake mutuwa sai dan ya fifita sha'awarsa akan addininsa. Allah ya gane da mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tumitul quluba bi kathrati at'am. Annabi ce kada ku kashe zukatanku da yawan cin abinci, wa sharab, da yawan shan abin sha. Fa innal qalba kazzar'i. Manzo Allah ya ce zuciya da kake gani kamar shuka ce, ya mutu idza kasura alaihi dima. Manzo Allah ya ce idan ruwa yawa shuka yawa sai ta mutu. Zuciya idan ka fiye lafta mata tuwo da ruwa komai sai ga ta mutu. Sannan Luqman al-Hakim yake cewa ɗansa, ya ce ya ɗana, idan ka cika tumbinka da abinci, tunaninka sai ya ƙasa, hikimarka ta yi baya, gabanka gaba ɗaya su zama weak, sai zama ba za ka yi kai ibada ba. Allah ya sa muna ganewa ne. Shi yasa dukkan wani al'amari da kake so ka yi a babin rayuwa ana so ka zama to tsaka-tsaki. Sai Allah ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Yadda aka sanya ma al'umma matsakaiciya, mu ba Yahudawa ba, mu ba Nasara ba, kuma mu tsakiya. To a babin komai so ake mu dinga ɗaukan tsakiya. Idan ka zuba abinci, ka duba wanda ka san zai cika ma ciki nak, to sai ka dan rage. In ka rage sai ka ci ka koshi dadan yadda ka san baka takure ba, kuma baka zauna da yunwa ba, sai ka sha ruwa dadan abin da kake buƙata, sai ka bari domin yin numfashi. Sannan malamai suka ce ana so a babin lafiya kada ka dinga cin abinci kana kwanciya. Ɗazu na faɗi wannan. Malamai suka ce kada ka dinga cin abinci kana kwanciya. Akwai ta ruwaya amma tana da rauni.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa azibu ta'amakum bizikri was salati wa la tanamu alayhi fatufsiqu qulubukum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fataqsaw qulubakum. Kada ku narkar da abincinku da yin ambatan Allah da yin sallah. Annabi ce kada kuna cin abinci ku kwanta sai wannan ya lalata muku zuciyarku. Wannan hadisi yana da rauni a cikin Tabarani, amma malamai suka ce ma'anarsa sahihiya ce saboda tajriba ya tabbatar, ga likitocin zamani ba sun tabbatar ba. Wani director Ministry of Health a Kano, ƙwararren likita ne, yake ce mun malam, na ce masa na'am, ya ce kuna gaya mutane idan mutum bayi da wani rashin lafiya kwata-kwata a rayuwarsa sai dai ya ci abinci ya kwanta. Kun ji wannan? Ya ci abinci ya kwanta, ko kuma yana jin bayan gari ya riƙe, to wayannan abubuwa guda biyu sun ishe shi cuta. Kana cin tuwo ka kwanta ba, su enzymes da Allah ya sa suke aiki akan abincinka, idan kai bacci su ma kwanciya suke yi. Da haka sai zaman ka tashi da safe cikin ka sai ƙara yake ku ku ku. Kun gane sannan? Idan kuma labudda fa'ilan, in dole mutum sai ya ci, to idan zai ci abinci ya dinga sa ganye da yawa akai. Ganye. Ya ce min malam, muna bawa da shawara idan mutum zai dinga siyan naman miya, ya dinga siyan naman akuya, in zai siya naman akuya ya siya kuma kafar akuya. Na ce a likitanci ko gane wannan? Ya ce ƙwarai. Na ce to mu ko muna da hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ba a ba naman da yake sama da naman me karfata. Kaga su a likitanci suka gane, amma annabi gashi shine naman da yafi so. Annawawi yake cewa yana nesa da kazanta, kuma sannan nama ne mafi tsafta. Idan ka ci shi gaba ɗaya jikinka ke ɗauke shi, ko kashi ba za ka yi ba, duk jikinka zai ɗauke shi gaba ɗaya. Ba naman da yake da kyau a jikin dabba sama da naman cinyarta. In kana ci gaba ɗaya jikinka yake kwashewa, bai da side effect. Kaga yana faɗa gashi ma muna da hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam shi naman da yafi so. Da haka ba daidai ba ne mutum ya dinga cin abinci yana ci ya kwanta, ba daidai ba ne, ba kyau, kare mutum yana yin wannan. Idan zaka ci abinci ana so ka dinga ci da dama.